Me yasa 'yan mata suke yin aro?
To, gare ni dai abin da ya sa ake yi rashin godiyan Allah.
Allah ne.
Wani lokacin kuma ma da rashin girmama kai. Idan na ganki abu, zan buraci dole ne ma a ganni da irin shi. Zan zo in ara. Ke ma idan kin ganni, za ki burin ina son irin wannan, za ki zo ke ma ki ara.
To shikenan, sai in siya irin sa mana.
In baki kai ba karki. Idan kina da kuɗi shikenan, in ba kya son ki yafa wannan sai ki je.
To ai a yanzu mu 'yan mata ba ma ganin ba mu kai ba. Kowace budurwa kika kalla kawai ita ta kai, ba ma wata bata kai ba.
Eh, shi yasa ake yin aro kenan. To aron kaiwa ne? Kuma idan ma dai har kana jin cewar har sai ka samu abin da sai yayi daidai da kayanka da me, ka tashi ka nema. Ka nema ka samu ka je ka siya abin da in dai har kana so sai yayi daidai da kayanka sai ka nema. Ita kin san ana cewa kayan aro ya fi yin kyau da me ko ya fi yin kyau eh da mutum da me mai wannan yana ingiza mutum.
So kin ga wannan ya fi yin kyau ga mutum? Ta yaya aka yi abin aro zai fi maka kyau akan abinka? Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Adon Gari. Inda a cikin shirin muna tattauna ne akan irin ƙalubalen da 'ya'ya mata suke fuskanta a rayuwarsu, inda muke tattauna akan irin matsalolin da suke shige musu duhu domin mu kawo musu mafita da hanyoyin da ya kamata a ce suna bi domin samun raguwar waɗannan matsalolin. Tare da ni Fatima Ismail Ibrahim. A yau shirin namu zai yi duba ne akan aron kaya da 'yan mata suke yi a wannan zamanin. Inda a shirin namu muka samu baƙuncin Hauwa Sani Ibrahim, wacce za mu tattauna da ita a cikin shirin domin ta bayyane mana, ko in ce ta faɗa musu wani hanyoyi da 'yan mata suke bi domin yin aron kayan, me ma yasa suke aron kayan, da yaushe da yaushe ne ma 'yan matan suka fi yin aron kayan. Hauwa, barka da shigowa cikin shirin namu.
To barkanmu dai.
Kin ji akan abin da za mu tattauna, za mu yi magana akan aron kaya.
Are-are.
Wato kika ce are-are, are-are, tunda abin da yawa ba wai iya kaya ake ara ba kenan.
Da yawa. Ba
Tunda idan aka ce are-are ai abin ya Komai da komai.
komai da komai.
To me ma ake nufi da aro?
To, abin hannunki ɗan bani zan je unguwa in je in dawo. Na ari abin hannunki kenan.
Shine aro.
Ko kuma glass ɗinki ya yi min kyau. Za mu fita gurin taro, to bari in karɓa in saka. Idan na dawo zan dawo miki da shi. Na ari gilashin ki kenan.
Glasses ɗina. To amma me yasa ake yin hakan? Me yasa 'yan mata a tsakaninsu? Ba fa ina nufin, bari in fayyace muku masu kallon mu, ba wai aro a tsakanin yaya da ƙanwa a cikin gida ba.
Wanda kowa yake yi.
Ba yawwa. A kowa yana yin wannan kenan. Gaskiya irin wannan Ina yi.
Kowa yana yi, ke ma kina yi. Ni ma haka.
Wannan tsakaninka ne da yayyanka ko da ƙannenki za su ari kayanki, wannan a gidanku ne, wannan naku ne, kun saba.
An saba.
A'a, wannan muna maganan aro tsakanin ƙawaye. Ƙawarki ba gidanku ɗaya ba, maybe mata ba unguwarku ɗaya ba, amma sai kin tafi yawon aron kayanta ko wani abu nata. Me yasa 'yan mata suke yin aro?
To, gare ni dai abin da ya sa ake yi rashin godiyan Allah.
Allah ne.
Wani lokacin kuma ma da rashin girmama kai. Saboda idan kana ganin girman kanka, duk lokacin da duk a sanda na zo na ce miki ki ara min kaza, sai kin ganni na ɗan sauko wannan ɗan mutuncin sai ya ɗan yi ƙasa.
Kamar ya rashin girmama kai? Amma abin da zaki duba fa ƙawa ce. Ƙawarki ce.
Ƙawace, amma zuciya ai ba shi da ƙashi.
Wata ma ƙawarki ce sosai close.
Me yasa muke jin haushi 'yan gidanmu sun ɗauka to? Ana jin haushi ai.
Eh to. Abin da nake so ki gane, wani lokacin 'yan gidanku za su iya taɓa miki abu ki ji haushi. Amma idan ƙawarki ta zo, yanda kuka saba da ita, za ta irin yanda kin san dai ƙawaye da suka Akwai bambanci.
Duk sabon da muka da ita yayi dai kamar 'yan gida?
Ƙawarki za ki ga idan kika hana ta, kamar za ta ce yauwa, abu zai zo ya shiga tsakaninku.
Abu zai zo ya shiga tsakaninku.
Amma 'yan gidanku yanzu yayarki za ku iya yin faɗa da ita. Ko idan ta zo ɗaukar miki ce wallahi ba za ki ɗauka ko ba zan baki ba, ko ƙanwarki ki shata mata layi ki ce babu ruwanki da kayana, kar ki taɓa min.
Akan shi. Ki ba kar ki ɗauka.
Amma wannan ƙawarki ce, za ki ga ta taso, wata ba ma daga unguwarku take ba, ba ma area kuma da nisa tsakaninku da ita.
Kawai aro ya kawo ta gidanmu.
Amma aro ya kawo ta, sannan kuma a ce ki ji haushinta ko ki nuna mata wani abu.
Ai ba sai ka nuna ba. Dole a ƙasa a zuciyanka za ka ji kai aro me ya kawo wannan ɗin? Bata gode wa Allah da abin da ya bata ba kenan, ko ita ba za ta iya siya ba. Ai dole sai wannan ya shigo cikin zuciya.
Amma wani lokacin za ki ga idan har kika ga ƙawa, ni a tunanina kenan, kika ga ɗaya daga cikin ƙawa ta zo aron abu gurinki, to ke ma kin saba zuwa aro gurinta ne.
Dama sun saba are-are. To kin ga dama sai hali ɗaya ya zo.
Saboda wata za ta ga idan har ba ta aron abu a gurina, to ita ma ta ji nauyin zuwa ta ara abu a gurinki.
Ba, amma kuma akwai waɗanda suke iya yin hakan. Ban taɓa aron abu a gurin ki ba,
Amma ke in kin zo zan baki.
Amma yawanci zaki ga dama a tsakanin su ƙawayen sun saba irin are-aren su.
An saba irin are-aren nan.
So kin gane, ba lallai ki ji wannan abin na cewa wance bata gode wa Allah ba ne kayan da take da shi, ko kuma a menene. A'a, kawai zaki duba ni ma ai ina zuwa ina aron abu gurinta, kar tunda ta zo in ji haushinta ko in ji wani abu, to ni ma idan na je gurinta haka za ta ji.
To kin ga buri ya shiga cikin abun kenan.
Kamar ya buri?
Idan na ganki abu, zan buraci dole ni ma a ganni da irin shi, zan zo in ara. Ke ma idan kin ganni zaki burin ina son irin wannan, zaki zo ke ma ki ara.
To shikenan, sai in siya irin sa mana. A'a, to shi
To idan ba kuɗin siya fa?
Idan babu kuɗin siya, sai ai ta aro?
Ai mafi yawanci abin da yasa ake yin aron dama, ni idan da ina da kuɗin siya wannan, zan zo in yi aro a gurin ki ne? Ba zai yiwu ba. Amma idan ina son abinki, ina son abuna, sai in riƙe nawa, sai in ari naki. Ke ma sai in siya wani, sai ki zo ke ma ki ara a gurina.
Amma yanzu 'yan mata suna iya cewa ba su da kuɗi, musamman idan abin ƙyale-ƙyale ne.
Ai tsakanin ƙawaye ne.
Abin da nake so ki gane, idan har abin kwalliya ne, abin aro, wata ta yarda ta zauna da yunwa bata ci komai ba, ko irin kwalame-kwalame namu na 'yan mata bata yi ba, ta je ta sai mayafi ko ta sayi yare-yare da sarƙa.
Za ta siya, amma kuma ba lallai ta iya siyan gaba ɗaya yadda take so ba.
So sai in ga da in yi Sai in ga da in je in yi wannan aron, ai gwara na tara ɗin na siya irin natan kar in yi aron.
To kisan zuciya ne, zuciya ne abin. Ko ni kaina gaskiya ba zan iya zuwa in same ki in ce ki ara min kaza ba.
Ai shi yasa na gaya miki ƙawancen ya danganta. Akwai ƙawar da idan ƙawar ki ce sosai, mai ake kira bestie ki ce.
Ni dai ko aminiya ta.
Kai Hauwa.
Ko aminiya to in ce mata me?
Hauwa.
In ce ki ara min mayafi?
Za mu tambaye ta.
Wallahi a tambaye ta. In ce ta ara min mayafi ko ta ara min takalmi ko jaka? Me yayi zafi?
Yawwa, dama ina son tambaye ki. Da me da me ma 'yan matan suka fi ara? Kamar a kaya ne ko kuma wani abu ne dai na
Sun fi aran mayafi, jaka, takalmi. Wani lokacin kuma da sarƙa da ɗan kunne haka, amma an fi aran Ba sosai ba, ana yi amma ba sosai ba.
Ok, ba a aron kaya?
Waɗannan da takalmi da jaka da mayafi su ne abin da aka fi ara.
Hawa, a wasu lokuta aka fi yin aron kaya? Ko kuma kawai kawai yanzu zan fita sai in zo in ara abinki, ko kuma a sai wani lokaci?
Ai mafi yawancin Lokaci sai irin za a fita ana so a je a kecere ne. To ina da kaya amma kuma mayafina ba zai shiga da kaya ba.
Ba zai shiga ba.
To Fatima tana da irin shi, bari in je gurin Fatima in ara. Koko tana da jakan da zai hau, koko takalmi ko wani abin, to sai a je. Kin ga mafi yawancin lokacin dai fitan mata baya wuce biki, sallah ko wasu tarurrukan makaranta.
Zuwa biki, sallah shine.
To a mafi yawancin wannan lokutan an fi samun are-are, musamman lokacin biki.
Amma ni abin da yake ban mamaki, ba kya tunanin ki ari abin nan sannan ya je ya samu matsala? Yau ma dai bari in tambaye ki. Idan aka samu matsala, ƙawa ta ari abin ƙawa, aka je aka samu matsala, maybe ko mayafin ya yage ko takalmin ƙasan shi ya cire ko wani abu ya tsinke dai a jiki, to ya ake yi?
Wani abu ko ya tsinke.
Me yake samun wannan ƙawancen?
Mafi yawanci dai matsala suke samu. Tunda dama tun farko aron ai bai kamata ba. Saboda haka dole ne, tunda dai abin da aka yi ba na arziki ba ne ba, dole wannan za ta zo na ara mata bata Me abin arziki a aro?
Aron ba na arziki ba ne?
Ai babu.
Sai ga ƙawata ce, dan na ara abin ƙawata menene a ciki?
Idan kika ara ki ya zan ara miki ki yaga ki ga abin da zan yi miki.
Ƙawarki ai Ƙawata kamar 'yar uwata ce.
Zan ara miki ki yaga. Ai ko ni kaina kuma akwai abin da yake damun mu shine idan abin mu ne za mu iya adanawa, amma idan na wani ne mukan yi sakaka da shi haka.
Shine matsalar mu gaskiya.
Kuma kawai abin daga zuciya ne, naka zaka ga kana tattalin naka da, amma na wani zaka ga to na wane ne fa.
Amma fa akwai inda zaki ga wasu suna fa da irin abin. Da ni akwai wacce na sani, ita matsalanta kamar a ce yanzu za a yi biki, ana yin biki. So idan ta saka wannan kayan da wannan mayafin, a ce tana da kaya da yawa masu kalan blue wanda za take amfani da mayafi da shi. To sai aka yi taro, sai ta sa wannan kayan, ta yafa mayafin nan blue, ta yi amfani da shi. So a ce wannan taro irin bayan watanni 2 ko 3 za a sake yin wani abin. So kayan da za ta sa sai ya zamana da blue ɗin zai hau wannan kayan. Kin san matsalanta, ita ba ta kuma yafa wannan mayafin.
Ma yafa wannan mayafin ba.
Ba ta da wani kalan da zai hau, amma ba ta sai dai ta fita ta je ta aro wani.
Za ta yafa wanda ta yafa a baya ba. Kin ga burin da na gaya miki kenan ko?
ta yafa ta yi amfani da shi.
In baki kai ba karki. Idan kina da kuɗi shikenan, in ba kya son ki yafa wannan sai ki je.
To ai a yanzu mu 'yan mata ba ma ganin ba mu kai ba.
Kowace budurwa kika kalla kawai ita ta kai ba ma wata bata kai ba.
Eh, shi yasa ake yin aro kenan. To aron kaiwa ne? Aro ma ai ba abin arziki ba ne.
A'a, to wasu na ganin kaiwa ne mana.
Eh, wasu kenan. Ke kina ganin kaiwa ne?
Ba kaiwa ba ne ba.
Gaskiya ni dai gare ni ma aro kana ɗan ƙasƙantar da kanka ne. Ko a gida in yayarki ta zo ta wannan, sai kin ɗan mata irin ɗan Eh, ya eh mana.
Yaya
Yaya ce ai ta yi aro ta sako.
Kina da abu an zo nema gurin ki kuma sai ki
Sai ka ji wani iri mana. Me yasa kai baka da shi?
To me yasa za ka ji wani iri? Me yasa baka da shi? Ke fa kin faɗa idan baka da kuɗi.
Zuciya kenan.
So idan mutum ba shi da kuɗin da zai siya kuma
Me yasa ba za ka yi haƙuri da naka ba?
Kamar ya kai
Ai ba zai yiwu a ce baka da gyale ko ɗaya ba. Ko
Idan baka da wanda zai yi fa?
Dole Eh, ai ba dole sai ka
Tambaya ne ai. Ba wai ina bayan, ba wai ina goyuwa da bayan ai aro ba ne ba ko menene, a'a, ce ake kai mutum ya kai ko bai kai ba.
Ai aro bane ba. Ka yi haƙuri da babinka. Ka yi haƙuri da babinka. Kuma idan ma dai har kana jin cewar har sai ka samu abin da sai ya yi daidai da kayanka da me, ka tashi ka nema. Ka nema ka samu, ka je ka siya abin da in dai har kana so sai ya yi daidai da kayanka, sai ka nema. Amma ya za a yi kana so ka dinga yin abu irin mai kyau, abu very classy haka, abu dai na fita kunya da menene, kuma kai baka nema ba, baka da shi, kuma ka zo ka dinga are-are. Ai dole sai an samu matsala a nan gurin. Wataran an baka a daɗin rai, wataran ba za a baka, wataran ma ci maka mutunci za a yi, wataran sai an ara maka ka je a ji ai wance mayafina ta saka da mene.
Na ta ara.
Mai ganin ka da mutunci ma sai ya dawo ya daina ganin ka da wannan mutuncin.
Kisa akwai wani sara da na ji matasa suna yi. Idan ka sa abu ka sake sakawa aka ganka da shi, sai ki ji wasu suna cewa ai kazan nan ba lokaci kaza ka sa shi ba. Sai wanda aka gaya hakan sai ki ji ya ce shaidan cewa ba aro na yi ba, nawa ne kenan.
Cewa na Kin ga kenan aron ba abin so ba ne, kana alfahari da cewar abu naka ne.
Abu naka ne.
Ni ma kin ga gobe in na saka, in kin ce min yau na saka, zan ce miki nawa ne.
Dama nawa ne. Inda ba nawa ba ne ba za a sake gani na da shi ba.
Ba za ka gani ba. Tunda mai yiwa idan ta yi haƙuri ta bani wannan karin, ba lallai ta haƙuri ta sake bani ba. Saboda za ta ga ko in ana yawan gani na da shi, mai yiwuwa za a yi tunanin nawa ne ba nata ba. Kin ga shi ma wannan ita da ta yi aro, kin ga ta sauko da kanta, za a yi tunanin ita ke yin aron ba ita ke ararwa ba.
Amma laifin su waye wannan yawan are-aren da 'yan mata suke yi? Kina ganin iyaye ba su da rawar da za su taka a cikin wannan yawan are-are?
Da laifin iyaye mana sosai. Ya za a in ga yarinya ta da abin da ban siya mata ba, babanta bai siya mata ba, ba wani dan uwa ne ya bata ba, ba kuɗi take da shi ba balle ta siya. Ba kawai in ganta da shi kuma in kasa cewa komai. Ai tun a nan za a ce miki cire.
Idan kika tambaye ta Idan kika tambaye ta ta ce miki ai na wance ne.
Aro nai. To me ya kawo har iyaye suka yi sake da 'ya'yansu za su iya fita su yi aro?
Kenan kina so ki nuna cewa laifin iyaye ne da ya sa 'yan mata yanzu suke yawan are-are.
Da kwai laifin iyaye. Kuma akwai wanda gaskiya ba laifin iyaye, tunda akwai wanda sai ta fita daga gida za ta je ta ce a bata, sai ta wuce, da ta dawo sai ta tsaya sai ta ba da sai ta dawo.
Ta sauka a can ta je ta bada kayanta sai ta dawo.
Amma kuma waɗanda za ki ga sun kawo gida, tunda sai ka wanke shi za ka mai da shi ko wani abin, ya za a iyaye har su yi sake 'ya'yansu su dinga fita suna aro kaya?
Suna kuma zuwa da shi gidan da suke suna gani.
Gida. Wannan rashin kyautawa ne.
Rashin kyautawa ga iyayen ko da ga mu 'yan matan?
Duka. Kin ga ƴarki mutuncinta ya zuba, ke ma kuma uwarta mutuncinta ya zuba, kuma babanta an ga kasawarsa.
To amma wasu za ki ga kin gane da yake maganar mutuncin iyaye za su ba. Wata kamar yadda kika faɗa rashin godiya Allah ne. Babu abin da iyayenta suka rage ta ta nan ɓangaren, duk abin da take so za su mata.
Za a yi mata.
Amma ita kamar zan ce, to ba zan ce Allah ya halicce ta da wannan abin ba.
Bata dai gode mishin ba dai.
Amma kawai ita idan bata aro abin ba hankalinta ita kamar nata ma baya burge ta.
Ba ta jin daɗi. Ita kin san ana cewa kayan aro ya fi yin kyau da me ko ya fi yin kyau eh da mutum da mai wani yana ingiza mutum.
So kin ga wannan Ya fi yin kyau ga mutum? Ta yaya aka yi abin aro zai fi maka kyau akan abinka?
No, akwai zaki iya samun zaki zai iya kasancewa kina da kaya wanda color ɗin kayan kalan shi ya fi mun kyau. So zan ga bai yi miki ba.
Sai ya nemi kaya irin kalar.
Amma irin no, ai ba dai ana son aron ba, zan ga to idan ni na saka sai irin ya fi mun kyau ko sai ya ɗan fi zama cas cas a jikina. Ki san mata. Irin haka to. Ana
Amma ai kin gane wani abu a zuciya, idan kika sa abin kuma ya miki kyau a jikinki, hankalinki ba zai wai irin kwanta cewa tunda ba naki ba ne. Ai kwanciyar hankalinka ka sa abin da naka ne kuma ya yi maka kyau.
To yanzu me ake yi da kayan? A saka ne a yi hoto. Kowa dai ya ganki ya ga ya miki, ba shikenan ba ne? An yi an wuce wajen.
To amma ba za a ƙara ganin ki da su ba ai.
To
Kuma me aka yi kenan?
Ai dai kin saka.
Tunda ai ba kowane lokaci ne, ba kullum kake maimaita abu ɗaya ba. Za a yi tunanin ko ka ajiye shi kaɗan ya maka ka ba da, ko kuma ka daina sha'awan shi.
Amma duk daɗewa in dai naka ne za a sake ganin ka da shi.
Eh, za a sake, wani zai sake ganin ka, wani ba lalle ya sake ganin ka da shi ba. Tunda ba ko da yaushe ne idan zaka fita zaka ga kowa da kowa ba. Yau idan ka saka na fita na ga wannan, gobe zan iya saka wannan amma ba zai ganni ba, wani zai ganni. So kawai da ya gani kawai, to tunda an gan shi a jikina ai za a yi tunanin nawa ne. Waye a karan kanshi zai yi tunanin wai za a je a aro sutura da
An san ana yi mana. Waye bai san yanzu ana aron sutura ko ana aron mayafi ko ga maza ana aron hula ba?
Kin ga gare ni da bana aro, idan na ganki kawai in ma abin da zan iya tunani shine mai yiwuwa na kanwarki ko ne yayarki, ba zan taɓa tunanin wai kin je kin ara ne a gurin ƙawa ba.
Yawwa, tunda wannan yanzu dai a tsakaninku da 'yan mata a gidanku, idan kuna da yawa, kina da ƙanwa ko kina da yayye, ba zai yiwu a ce wai yawwa ba wannan ko yaya ne ba dole sai akwai an taɓa yi.
Yaya. A ce ba za a taɓa nan ba, ko ya sai an taɓa. Kuma ana shan rigima, a yi ne a yi faɗa kuma a shirya dole.
Kice kina yi kenan.
Kewa haka.
To Hauwa, wani shawara zaki ba 'yan matan mu akan wannan yawan are-are da ake yi tsakanin ƙawaye? Tunda dai hakan gashi kamar yadda muka faɗa yana yawan samo sa yana yawan haifar da saɓani a tsakanin ku, rigima, a zo ana miki bori akan abin da bai taka kara ya karya ba, zaki iya haƙuri a kansa.
Yawan sa a yi saɓani. Bai kai ya ba. To amma shine matsalan gare ki, ya taka karen ya karya, ai shi yasa kika je kika nema.
Wani shawara zaki ba 'yan mata?
Mu rage buri.
Duk buri shi yake haifar da haka.
Buri yana haifar da haka, saboda idan baki da burin komai na saka sai na samu abu daidai shi, ba za ki fita ki aro ba. Idan wacce ta saka ni ma so nake in saka.
Ma sai na yi.
Shine ai.
Baki kai matsayin ba ki ce sai kin kai.
Ki jira komai lokaci ne. Idan Allah ya yi zaki kullum, idan yau zaki saka ki cillar, gobe ki saka sabo da me, komai lokaci ne hakan zai kawo. Kuma ba kowa ne zai yi irin haka ba. Kowa da kalan ƙaddaran shi, kowa da kalan rayuwan shi. Kuma mu kasance masu godewa Allah akan irin ko yanayin mu da me yawa.
Wadatar da iyayenmu suka yi mana.
Saboda mahaifiyarki tana da halin da za a saya miki atamfa ko ki saka da mai, za ta saya miki mayafi amma ba ta
Saboda irin haka ma sai ki dinga sai iyayenki su dinga tunanin kamar sun gaza wajen wadatar da 'ya'yansu.
Sun kasa. To amma ba zai yiwu a ce za a miki kayan sallah kala biyar, takalmi biyar, jaka biyar, mayafi ke kaɗai ce?
Ba zai yiwu ba. Sai dai idan ke za a miki sai dai ki ƙara idan kina sana'a kenan.
To ba ke idan yanzu aka ce ku biyu ne nawa za a kashe?
Sai ki ƙara wa kanki, amma idan ba ki yi dole ki haƙura da abin da aka baki a gidanku.
To idan ma a ce wai za a kashe miki, eh an kashe miki, ba kya tunanin gobe? Shi da kuɗin nan da za a miki ba za a adana a miki abin da ya fi wannan amfani ba? Ba za a ƙara miki a kuɗin makaranta da me ba?
Kin san 'yan mata da kwalliya ba sa tunanin wannan karatu ko makaranta. Kawai mutum shi dai ki yi kwalliya, ki yi kyau, a fita ki fita a ce kin yi kyau a yi waye.
Amma ya danganta da kalan 'yan matan ai akwai wanda ba su da buri, akwai wanda ba sa yin aro.
Akwai wanda ba sa yi, amma kamar masu yin yanzu suna da yawa.
Sun fi yawa gaskiya.
Suna da yawa.
Sun fi mu yawa. Kun fi mu yawa.
A'a, kun fi mu yawa dai.
Ni ba na aro.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, inda kuka ji muka tattauna da Hauwa akan irin yawan aron kaya ko mayafi gaba ɗaya dai da 'yan mata suke yi a wannan zamani. Ina fatan za ku ji shawarar da Hauwa ta baku akan irin wannan aron kayan, za a rage buri.